الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kasantuwar kwana biyu ba mu sake maku wani sabon bayani kamar yadda muka saba a wannan channel tamu mai albarka ta Alwahada African TV, wanda muke kawo muku bayanai da suka shafi magunguna na gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa da ma faɗakarwa. A yau zan ɗora ne daga bayanin da muka faro, inda muke ɗaukan wasu abubuwa masu matuƙan amfani ga lafiyan ɗan adam muke bayani a kansu. Idan ba a manta ba, mun yi bayani akan man habbatus sauda da shi kanshi habbatus sauda, mun yi bayani akan hulba, mun yi bayani akan abin da ya shafi wato tafarnuwa, mun yi bayani akan albasa. To yau ina so in mana bayani ne akan yadda ake amfani da ‘ya'yan wato habbatus sauda, ƙwayan, wajen wato magance wasu matsaloli da akai-akai suna damun al'umma. Musamman muna cikin damuna ne wannan lokaci, za ka ga mutane na yawan kuka akan rashin lafiya daban-daban. So saboda haka yadda za a sarrafa ‘ya'yan wato shi habbatus sauda, tsaban kenan, yadda za a yi amfani da tsaban ko abin da ake kira da turanci seed na habbatus sauda wajen maganin cututtuka da dama. Ya ake amfani da seed, ‘ya'yan habbatus sauda, a magance cututtuka, kuma wani irin cututtuka ne za a iya wato yin amfani da wannan seed ɗin wajen magance su? Daga ciki duk wata matsala da take da alaƙa da ciki, kaman ulcer, kaman abin da ya shafi basir, kaman abin da ya shafi constipation. Idan ka yi amfani da wato shi wannan ‘ya'yan habbatus sauda, za a iya magance su. Mata da suke fama da fibroid, wato wannan cutan fibroid kenan, idan suka yi amfani suka bi wannan bayani, da izinin Allah za su samu lafiya daga wa'innan cututtuka ɗin. Sannan wa'inda suke fama da matsaloli da ya shafi kidney, ƙoda da sauransu, shi ma wannan abin da za mu yi bayani zai taimaka musu. Ya ake yin wannan wato amfani da wannan seed na habbatus sauda? Yadda ake amfani da seed ɗin habbatus sauda shine mutum zai sayi wato shi wannan ‘ya'yan na habbatus sauda, sai ya wanke shi saboda tsaftace shi, don bai san ina da ina ya shishiga ba kafin ya iso gare shi. Bayan ya wanke sai ya ɗan shanya. Idan ya bushe ya ɗan sha iska, ya zamana cewa yanzu ya zama wato ya fitar da duk wani abu da za a iya cewa na cutarwa, ya zama very clean. To sai ya riƙa ɗiban tsaban shi wannan ‘ya'yan kaman cikin cokali, sai ya tauna shi da sassafe kafin ya ci komai. Bayan ya tauna, akwai ɗan yaji-yaji da ɗan dai abun nan, amma dai ba sosai ba ne, sai ya taune shi. Bayan ya taune awa guda bayan tauna wannan ‘ya'yan habbatus sauda ɗin, sai ya sha ruwan zafi. Wannan zai yi kafin ya ci abinci kenan. Haka kuma zai yi maimaita wannan da yamma kafin ya ci abincin dare da awa guda, sai ya tattauna wannan ‘ya'yan habbatus sauda, sai ya sha ruwan ɗumi. To wanda yake yin wannan, aƙalla idan mutum na da fibroid ne, mata da suke fama da fibroid, tabbas idan suka yi wannan, in dai ba fibroid ɗin ya yi girma ya kai ga dole sai an yi operation ba, to in dai ɗan ƙarami ne, nan da nan za su ga wato fibroid ɗin Allah ta'ala ya ba su lafiya. Amma wannan ba muna cewa idan kana da fibroid kar ka yi operation ba ne, ba kuma muna cewa kar ka je asibiti ba ne. Mun sani kamar magungunan mu har yanzu ba mu kai wancan ci gaba ba, so muna ba da shawara ne in yana matakin ƙanƙani, kuma idan ka sha Allah ya sa ka warke, ka ga shi kenan. In ko ka sha sai ka je asibiti aka ce yana nan, to ka ga ba fi ma labudda, abin da ya kamata shine wato a cire wannan lalura ɗin. Wa'inda suke fama da basir, wani ya ce yana kashi da jini, wani ya ce yana kaza kaza, ya sha magungunan basir duk bai yi ba. Ya ɗau tsawon lokaci aƙalla wata 2 zuwa 3 yana tattauna habbatus sauda, ba wai yana da wani cutarwa ba ne, da izinin Allah zai rabu da basir. Na san adadin mutane da yawa. Kamar yanzu misali wannan fibroid ɗin da na yi magana, akwai wadda na gaya mawa, amma na ba ta shawara cewa in ya yi girma ta je a cire a asibiti. To ta dawo ta gaya min cewa Allah cikin ikonsa ta yi amfani da maganin kuma ta samu lafiya. Ka gani kenan. Ko da yake shi ko lafiya daga Allah ne, wani na iya yi ya dace, wani kuma ya yi ka ga shi bai dace ba. Wannan ba wani abu ba ne, normal ne, haka take a rayuwa.
Haka kuma akwai wanda na sa shi, shi ma yana fama akan abin da ya shafi basir, shi ma haka ya samu lafiya. Haka masu fama da ulcer, saboda ita habbatus sauda tana da asra sosan gaske wanda fi ma la ta'addu wa la tusa. Su masu ba da magani da waɗanda suke amfani da shi za su iya gaya ma cewa sun ga amfanin habbatus sauda. Saboda haka, saboda lokaci, anan za mu sa aya. Insha Allahu a wasu bidiyon ma za mu yi ta fito muku da abubuwa da suka shafi irin wannan domin amfanin al'umma. Kar ku manta, in wannan shine karon farko na ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ku riƙa samun zafafan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. Rashin danna mana subscribe muna iya sanya sabon shiri ba ku samu ba. Sannan ku danna mana like. Muna mamaki, za a ga bidiyo a sami viewers sama da 1,000 ko 700, amma sai ga like ɗin bai kai ko 100 ba. Wannan ba ku ƙarfafa mu ba. So in kuna son ku ƙarfafa mu, riƙa fitar muku kuna jin daɗin wannan bidiyo, ku danna mana like. Mun gode. Assalamu.